Na'am.
Ya hukuncin wanda aka magana aka ce kai me yasa ba kai azumi, ce shi ba zai ɗauka ba sai
Kuskure ne mutum ya ce ba zai ɗauka ba don bai ga wata ba. Domin ai abubuwa da yawa suna faruwa, ko shi ko matar shi suna yi ba su ga wata ba. Saboda haka kuskure ne mutum ya ce shi sai ya ga wata zai azumi. Allah Maɗaukakin sarki abin da ya wajabta shi ne in an samu wasu cikin musulmi ko an ga wata daga wata ƙasa ya isar. Saboda haka wannan bai kamata a ce har yanzu akwai wannan jayayya a cikin mu ba. Idan har an ga wata ka ɗauki azumi. To amma in ka ƙi ɗaukar azumi fa, to wallahi ka keta alfarmar watan Ramadan. Shi yasa kuka ga muka ce kada ɗan uwan mu Sakwata su shigo da siyasa a cikin abin, su ce sarkin musulmi ya yi musu laifi don haka ba za su ɗauki azumi ba. A'a, an ce an ga wata, eh, shikenan ka ɗauka. In ya zama akwai wata wauta ko ganganci fa, bata shafe ka ba, ta shafi waɗanda suka ce sun gani ɗin.
Buhari na mai magana cewa shi tun da bai gani ba zai azumi. Sai jiya ce shi sai gobe.
Eh. Shikenan, Allah ya kai mu lafiya. Wai jiya sai ce sai gobe zai ɗauka, sai yau kenan. Wannan yana daga cikin kuskure, kamar yadda wasu kan yi kuskure in yamma ta aka ga watan ɗan mutsili sai a ce dan Allah to kai dubi wannan wata. Ka san mutane na hujja da shi. Wasu kuma sai su ce to ka ga watan nan katoto ne ya nuna haka. Abdullahi dan Abbas ya ce kuskure ne. Shi wata, jama'a, jaririn wata kamar jaririn mutum ne. Jaririn wata wanda muka ɗauka shekaran jiya ɗin nan, yau muna azumi na uku ko? To ta iya yiwa yau da yamma sai ka gan shi ɗan mitsili, to ba hujja ne akan cewa jiya ya fito ba. Ta iya yiwa kwanan shi 3 ɗin amma ɗan mitsili, kamar yadda za ka ga jariri ya yi wata 6 na mutum ɗan mitsili, wani kuma ka gan shi kwanan shi 7 kukkuɓeɓe, haka wata yake. Saboda haka girman shi baya determining kwanakin shi, kwanakin shi ba sa determining girman shi. Ku kiyaye wannan da kyau. Don haka kuskure ne wani ɗan uwa ya ce shi sai gobe zai yi azumi ko kuma sai yau zai ɗauka. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye.